Babu nahyi an tawliyatil imarati wal qada'i wa ghayrihima min al wilayati. Babun da yake hani dangane da nada matsayi wal qada'i ko alƙalanci wa ghayrihima da waninsu min al wilayati daga cikin makamai liman sa'alaha ga dukkan wanda ya roƙa ya ce yana son a naɗa shi. Wane ya zo ya ce yana son a naɗa shi kwamishina, wani ya ce a yi masa darakta, wani ya ce a masa permanent secretary, wani ya ce a bashi kaza, wani ya ce a naɗa shi alƙali kaza. Shi alƙali kawai ke so. Dukkan mutumin da ya nemi a naɗa shi wani mukami ko ya nemi a naɗa shi alƙalanci, to wannan bai kamata a ɗora shi ba. Duk wanda ya roƙa ya ce a yi, to shikenan ba za a bashi ba. Aw Harisa alaiha, ko mutumin da aka ga ya kwaɗaitu akan hakan, fa arrada biha, bai fito fili ya ce a naɗa ni ba, amma na cewa ai wuri kaza ina ganin in an samu wanda ya san aiki ai akwai da za a gyara wajen, ma'ana shi ya sani ke. Kaga a fakaice da dan waye da kuma wanka. Imamu Nawawi ce ko haka yayi to bai halatta a naɗa shi mukami ba. Yanzu kaga idan irin wannan babin sai kaga cewa kamar almara ce ake, kamar ba dan mu aka yi shi ba. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu قال an karɓo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da a gare shi, ya ce dakhaltu ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana wa rajulan min bani ammi. Na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wa tabbata gare shi ne da waɗansu mazaje biyu min bani ammi daga cikin ƴaƴan baffana. Fa qala ahadu rajulain, sai ɗaya cikin mutane biyun ya ce, ya rasulullah, ya manzon Allah, amirna ala ba'd ma wallaka Allah, dan na da mana mukamai mana cikin abin da Allah ya danka a hannunka na nauyin jama'a. A ba mu wani dan mukami ko alƙalanci ko shugabanci ko hakimci a wani gari mana. Haka ɗaya daga cikin su ya ce. Wa qala al-akharu mithla zalik, ɗayan ma ya faɗi kwatankwacin abin da dan uwansa ya faɗa. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, inna wallahi la nuwalli hadha al-amala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna wallahi, lalle mu na rantse da Allah, la nuwalli hadha al-amala ahadan sa'alahu, ba za mu mika wannan mukami ba ga dukkan wanda ya roke shi. Duk wanda ya tambaya ya ce a naɗa shi kaza, to ba za mu ba shi ba. Aw ahadan harasa alaihi, ko wani mutum da ya nuna kwaɗayinsa da zalamarsa akan mukamin, mu ba za mu taɓa naɗa shi. Ina fata mu fahimta. Kun ga kuma mun karanta aya babin baya cewa dukkan wanda aka naɗa shi mukami ba tare da ya roƙa ba, to Allah zai taimake shi akai. Amma dukkan wanda ya sai da ya je ya roƙa ya kama kafa aka naɗa shi, to Allah zai wakilta shi da kansa, zai ƙyale shi da dabara shi, kaga ba zai fita lafiya ba kenan. Sai yayi zalunci, sai yayi abin da ba daidai ba. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Da haka nan gurin mutum baya kwaɗayin shugabanci har sai in an bashi. In an bashi to shikenan, wannan wani abu ne daban, sai roki Allah ya taimake shi. In yana da kyakkyawan zaton zai iya kawo gyara, zai iya rage barna. Ba sharadi ba ne ba sai ya kawo gyara 100%. A zai iya kawo gyara bisa ga zato mai rinjaye, zai iya toshe waɗansu kafofi na barna wanda in ba shi ba ne a wajen kila sai an yi talalubowa kafin a samu wanda zai yi irin wannan aikin nashi. Wa irin wannan yanayin sai mutum ya karɓa. Amma dukkan mutumin da dama so yake a bashi wannan mukami da yayin amfani da shi wajen zaluntar jama'a, to kaga wannan ai ba karamar hasara bace a cikin rayuwar. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito.